Ai da farko ta nake ni ne nake wa malamai nasiha kar su shiga siyasa. Ashe na san munin shigar malamai siyasa a irin shigar 'yan siyasa.
Gaskiya ne.
Ni nake ba su shawara, ba hana ku ba, amma ku resigning daga malanta, ku shiga ku siyasa. Ba malanta ba da take wazifar annabawa ce. Wakilci kake da annabi zai dawo shi da wani aiki, kai ka koma ne. Ma'aikacin gwamnati na ofis ko mai ɗamara ba a yarda ya shiga rigimar siyasa ba sai ya yi ajiye aiki. Saboda sun gane haka tsakanin su akwai kwamacala. Yaya aikin addini? Ƙarshe da aiki ne suke da malamin makaranta da ofisa a ma'aikata da mai ɗamara a bariki, aiki ɗaya suke, aikin gwamnati ne su. Amma ba ta yadda za ka yi siyasa da waɗannan raunan ba sai ka aje su. Ko ba ka nan?
Haka yake.
Ashe kun ga ni hikima ta nake cewa malamai za ku siyasa ku yi ta ku ajiye addinin malanta. In kuka gama siyasa sai ku zo ku malanta. In za ku siyasa ku ajiye malanta. To me yasa na ce a zo mu ba da sau? Ai da siyasa zan yi, ba zan bari a wuce 9 ga watan 3 ban yi ta.
Gaskiya ne.
Wa yake da sanin yau za a zo ba a san waye gwamna a Kano ba? Ba wanda ya san wannan sai Allah, sai yanzu ta faru. Ina da wata manufa ta siyasa kan 9 ga watan 3 zan gabatar da ita.
Gaskiya ne.
Ko da su waɗannan malamai da nake samun musu nasiha, da tunda malamai ke kiransu, amma gaskiyar Allah ‘yan mahabba ne. Nake son musu nasiha. Ai ko a lokacin da suka yi wannan abubuwa na ce ja bakin ku. Ba na son in magana da za a ga siyasa ne. Kenan akwai ta. Amma na yi har 9 ga wata aka kama. Ba dan mata ku kunya ta so da yanzu magana ake wa zai shiga wa zai fita. Ko? To, an ji dai wata magana? Me za su zan yi? Abu biyu ne yasa dole na yi ta. Ba wannan wurin ta wajibi. Wannan kujera ta almajirta ta iya da sakonnin manzon Allah. Akwai wajibai iri iri kanta ba ta duk malamin ne zai aiki dan Allah. Ba yadda za a ga guguwa ta taso irin wannan da take neman a kawo Kano. Tsoron wani ya hana mu faɗi gaskiya. Kawai dan buƙatar ran wani mu bar gari ya gobare. Ina cikin waɗanda za su yi asara mai yawa. In dukiya aka taɓa sai an taɓa mai alaƙa da ni.
Gaskiya ne.
In rawuka ne sai an taɓa masu alaƙa da ni. In ka cire Makka da Madina ban da kamar Kano. Ba dalilin da za mu ga da gangan ana neman a bambace gari, ana ta haɗa makamashi, an rasa babban da zai fito ya rama.
Gaskiya ne.
Wuta na neman kamawa a wanda ka faɗa in ta kama ka sauke ka faɗa.
Gaskiya ne.
Amma dalili na farko kenan. Abin takaicin da yake cikin maganar nan cewa wutan nan fa daga makota aka zo ake kunna ta, kowa yana gani. Akwai wani haɗa Yarabawa suke zuwa za su babbake mana gari, ana gani. Ana gani. Rayuwar mu tana fitina ga haɗari kullum gari ya waye, fargaba tana ƙaruwa. Sannan ba za mu ƙalubalanci wannan ba, ba a yi ɗan da nake tsoron sa. Na ɗaya kenan. Na biyu, su waɗanda ake cewa malamai, ai ɓangaren mu ne, mu za mu musu nasiha. In martani ne mu za mu mai musu. Sun shiga wata riga ƙarƙashin wata ƙoƙuwa, suna munafunci da sunan addini. Ai abin da na ce zan faɗa, ban faɗi shi ba. Kuma yanzu da suke wannan haushin a mimbarai, hau, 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 a zaɓuwa ne, a zaɓuwa ne, a zaɓuwa. Wanda ba layin malanta ba ne. Ba wanda ake ganin kamar sun ƙulla rigima da mu, don gwamnati ce ta ƙulla rigima da mu, ta ƙulla rigima da ita. Iyayen mu ma zauna da ita lafiya ba, ta ce ba mu san ribar da ta nema ba, ta ƙi yarda. Waɗanda ake ganin kamar tare muke da su ɗin, da su na fara akan wannan. Ba su na PDP ba da ake ganin kamar ita nake.
An ji har abu wanda ya wani bari da ta ai ina nan haɗin kayan jajayen kayan layi. Akwai wanda ya zo a manyan PDP ya same ni har gida. Ba ku sani ba kuma yana faɗa. Ya ce aka kai magana gida ina shiga da tsini irin wannan, ai ma za ka san sanda zan shiga ba. Ya ce mun ina da abin da zai ya gama ya ware na ɓangarorin addini. Ɓangaren Ƙadiriya yana son mu yarjejeniya don tallata shi. Ya wannan da sunan Ƙadiriya ba. Ba da wani shawara ba wanda ce ko ta ƙi abun na ci ba kamar afuwa. A duk karatun da ni ba babin talla. Da haka ban sanya ake yi. Zuwa yau wanda na bai ba kuma na fi jin daɗin haka ba kare ne. Na ce duk abin da za ka yi wa Allah ka yi ila mai addu'a duniya ta ce. Wannan PDP maka muka yi da ɗaya daga cikin su.